Saboda haka mace ki yi haƙuri, mijinki ya rasu, ki masa takaba na wata 4 da kwana 10 idan baki da ciki. Idan ku kina da ciki, ko yanzu ya haihu, ko yanzu kai ya rasu, nan take bayan awa 1 misali ko bayan minti 1 ne ma sai kika haihu, to shikenan wannan haihuwa taki ta sa kin gama ainihin wato takaba. Amma kamar tagwaye, in tagwaye ne misali ta haifi ɗaya, so sai ta haifi ɗayan tukunna sannan ta gama takaba. Haka idan bari ne shi ma idan bai kai cikakkiyar halitta ba, to shi ma bata gama takaba da shi ba sai ta yi wata 4 da kwana 10. Idan ku halittarsa ta cika, ya zama mutum, an busa masa rai, sannan ta yi barinsa ya wuce wata 4, to wannan shi kenan, ko da bai zo da rai ba, wannan ta gama ainihin wato takaba da haihuwarsa. Matsaloli sukan taso ƙarƙashin wannan da yawa. Daga ciki akwai mata yanzu sukan kawo uzurrurruka da yawa, saboda mun zo wani zamani da mata suna fita tun daga nursery school ake fara fita, a zo a fita firamare shekara 6, a fita sakandare shekara 6, wasu ma su fita jami'a shekara 5 tare da NYSC. To kaga wannan matar ta saba da waje, in ka ce ta zauna a gida ta yi wata 4 da kwana 10, idan 'yar kasuwa ce za ta fara gunguni cewa to ya za a yi da kasuwancinta. Idan mai karatu ce ko mai neman ilimi ce ko ɗaliba ce a jami'a ko a kwaleji, za ta damu da cewa ya za ta yi da karatunta. Haka idan ma'aikaciyar gwamnati ce, za ta yi tana cewa ya za ta yi da aikin gwamnatinta. Haka idan 'yar siyasa ce, za ta ce ya za ta yi da mukamin da aka bata ko kuma sauran hidimomi da ke fitar da mata waje. To akan waɗannan ne malamai suka gina cewa lalle a yi haƙuri a yi takaban nan, sai dai idan akwai wata fita ta larura da ta zama dole, kamar ba mai bata abinci, ba mai ɗaukar nauyinta, ba mai kula da ita, za ta iya fita ta je ta nemo abinci, za ta iya fita ta je ta yi sana'a, amma ta dawo gidan ta kwana, banda fitar dare. Amma su biki, su buriɗi, su bureɗe, waɗannan duk a ajiye su, domin dama so ake a nuna alhini. Kaga aka ganta kuma ana casar rawa tana gaba, ko mai yin takaba ce, an san wannan abin bai dame ta ba. Da haka duk abin da bai zama dole ba, bai zama larura ba, kamar zuwa asibiti larura ne, neman abinci, zana jarabawa, ta fita ta nemo abincin da za ta ci idan mijin bai ban mata abin da za ta ci ba, duka waɗannan larura ne. Sannan muka yi magana kuma kamar aikin haji wanda ta riga ta fara ko ta yi nisa ko ta wuce ta shiga aikin hajin, in ba a riga an tafi ba sai a haƙura. Amma idan an riga an hau jirgi ko an sauka a can ko ana tsakar aikin hajjin, labari ya zo mata mijinta ya rasu, to wannan sai ta ci gaba da aikin hajjinta ta ƙarasa. Amma idan bata riga ta fita ba, to shikenan sai ta haƙura, sai ta yi wata 4 da kwana 10 idan ba ta da ciki. Waɗannan hukunce-hukuncen kwana wata 4 da kwana 10 yakan tattaso akan wato mata waɗanda ya zama za su fita. To in fita ya zama dole, za a iya fita. Wasu malamai sun tsuke abin da yawa, suka hana mace fita kwata-kwata, ba ma daga cikin gida ba, daga cikin ɗakin ma. Wasu suka ce ba za ma ta ga wata ba har sai ta yi wata 4 da kwana 10, ma'ana a cikin ɗaki za ta zauna, ba za ta fita ba. Wannan hukuncin ba na Allah ba ne. E, za ta fito tsakar gida ta yi hidimominta, ta yi komai. Abinda za ta yi fita waje sai wa za ta yi ba sai da wata larura.